Na ga sai mu tsaya a nan, amma taƙaice za mu yi amfani da wannan dama mu yi ta'aziyyar na 'yan uwanmu da aka kashe da wanda suka rasa rayukansu tun daga jihar Filato a farkon lokaci. Mun ji abin da ya faru na kisan gilla da aka yi wasu bayan Allah da suka tashi daga nan jihar Kaduna, daga garin Zaria, suka tafi ɗaura aure, aka tare su, aka kashe su. Kisa na walakanci, kisa na tozarci, kisa na walakanci, kisa na tozarci. Kuma a arewa ake wannan abu, a inda ake jin muna da gata. Wasu sun tare mu a can da ba mu da shi, sun ƙona mana 'yan uwa. Yanda ka san ganda haka aka ƙona bayan Allah. Haka kuma yanzu gashi a Ramadan ne nake ga wancan ya faru, ko a azumi ne ko gab da azumi. To yanzu gashi an maimaita. To abinda muke fata na farko, Allah ya ji kansu da rahama, Allah ya gafarta musu. Sannan muna roƙon Allah, muna roƙon Allah, Allah ya sa irin yadda aka yi taro aka yi ba hammata kashi wurin neman takara, Allah ya sa irin wannan taron don neman jinanan bayan Allah. Shine abin da mutane da suka sa ido su gani, shine abin da mutane da suka sa ido su gani. Idan waɗanda mu ake ce ma manya a cikinmu, shugabanni zaɓaɓɓu masu ilimin cikinmu, akwai surukansu a duniyan nan, akwai ɗalibansu, akwai 'ya'yansu, akwai waɗanda suke mulka, amma kowa na iya shafa ma ido toka ya karanta ya jara'a. To su kuma mabiyan me kake tsammanin za su? Kaga abu biyu ne. Na farko, yanzu waye zai hana wasu gobe? Sannan kuma mu talakawa ina za mu kai kukanmu? Dole sai dai wurin Allah. Amma dai inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji yana madakata. Muna fatan nagari daga ciki, tunda ba duka aka zama ɗaya ba, tunda ba duka aka zama ɗaya ba. Allah ya sa shugabanninmu wanda muke kyautata ma zato, Allah ya sa ku bi jinin waɗannan bayin Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa gushewan duniya, duniya ta Ka'aba ta ɓalɓalce ta ruguje, shi ya fi ma Allah sauƙi, ko duniyan gaba ɗayanta, fiye da a kashe rai guda ɗaya. Waɗannan mutane da aka yi ma wannan kisan gilla, na ga hadda mata, yara ƙanana, mai laifinsu? Mai laifinsu? Kuma yanzu jihar Filato a ce dai duk ƙasan nan ba za a samu wanda za su iya taka burki a abin nan ba. An kashe janaral na soja fa a jihar Filato nan, an jefa shi a rijiya, janaral na soja. To wace irin ƙasa ce wannan? Wace irin ƙasa ce wannan? Ƙasar da ci gaba jami'in tsaro ma bai da aminci, to mu kuma mu ce me? Mu ce mene? Muna kira ga shugabanninmu a ji tsoron Allah.